Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'min kurba min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurab min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yi ma wani, wa man yassara an mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yaye ma wani mumini damuwa daga cikin damuwoyinsa na duniya, to shi ma tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai yaye mishi damuwa daga cikin damuwar gobe alƙiyama. Haƙiƙa gobe alƙiyama akwai damuwa. Yan uwa, ka duba duk inda ka samu wani ɗan uwanka cikin wani yanayi, yi ƙoƙari ko da da kyakkyawar kalma ce. Wal kalimatu tayyiba sadaka wa tabassumuka fi wajhi akika sadaka. Murmushi da zaka jefa a fuskar ɗan uwanka ma sadaka ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa man yassara an mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya yaye ma wani wanda yake cikin kunci, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe masa. Da haka duk inda ga wani ɗan uwanka cikin wani yanayi ya shiga kunci, to kai ma yi ƙoƙari ka ainihin yaye masa ko ka warware masa wannan matsalar tasa. Ba irin yadda za ka je ofisoshi na ma'aikata ba, kaga kawai in an ganka wai kana da buƙata, wannan ya ci mutuncinka kawai saboda ya gan shi a babban ofis ko saboda ya gan shi a kaza. Wallahi wannan da ka ci ma mutuncin baka san matsayinsa a wurin Allah ba, baka san ƙimarsa a wurin Allah ba. Ƙila wani waliyin Allah ne wanda Allah bai bayyana shi ba, kai kuma kana ganin cewa Allah ya baka wani matsayi na dattin duniya, bari ka yi amfani da shi ka wulaƙanta wani. Don haka wulaƙanci ba naka ba ne, wulaƙanci ba namu ba ne, mu mutunta mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya nufa ma wani musulmi asiri, shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai rufa masa asiri duniya da lahira. Ɗan uwa, mu rufa ma juna asiri, babu buƙatar tone-tone, wane yayi kaza, wane yayi aikata kaza, ka bar bawa da ubangijinsa. Kai ba kai ne mai hukunci ba, kai ba kai ne mai yantawa ba, kai ba kai ne mai gafartawa ba, ba kai ne mai komai ba. To bar Allah yayi hukunci akan bayinsa. In ka ga bana na laifi, yi ƙoƙari ka suturta shi, kai ma akwai laifinka, fata kake kai ma Allah ya suturta ka. Don haka manzon Allah ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta wani musulmi, shi ma Allah zai suturta sa duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana mai ko yana cikin taimakon bawa, matuƙar shi wannan bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Don haka mu taimaki junanmu, ko Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan tsadar rayuwa da waɗannan abubuwa da muka shiga, da za mu iya taimakon junanmu, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mana sauƙi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar, tsadar rayuwa da sauran abubuwa da suka addabi musulmai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye ma duk wani musulmi damuwarsa, da ni da ku masu kallona da masu saurare na. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye ma kowa buƙatunsa na alkhairi, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya ɗaukaka mu duniya da lahira, ya kare mu daga sharrin maƙiya da mahassada, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.